Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji kwanaki kaɗan bayan Atiku Abubakar ya yi murabus, Sanatan Osun ta Tsakiya Olubunmi Fadiye ya fice daga PDP. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Sanata mai wakiltar Osun ta Tsakiya a majalisar dattawa Olubunmi Fadiye ya yi murabus daga jam'iyyar PDP. Fadiye ya aike wasiƙar murabus ɗinsa ne mai ɗauke da kwana wata 12 ga watan Yunin 2025 zuwa ga shugaban PDP na mazaɓa ta uku da ke Oke Ojigbo a jihar Osun. Sanata Fadeyi ya tabbatar da sahihancin wasiƙar a wani sako da ya aike wa wakilan jaridan Punch a ranar Asabar 19 ga watan Yulin 2025 bayan kwafin ya shiga hannun 'yan jarida. A wasiƙar, sanatan ya ce, "Ina mai sanar da ku a hukumance cewa na fice daga jam'iyyar PDP daga yau ba tare da ɓata lokaci ba. Rigingimu da rabuwar kai har yanzu an gaza warwarewa tsawon shekaru a matakin ƙasa da yawan kai kara kotu ne ya sanya na yanke shawarar ficewa daga PDP, kuma sai da na nemi shawarwari daga abokan siyasa, makusanta, iyalaina kafin na yanke hukuncin barin jam'iyyar." Tun farko Legit Hausa ta kawo rahoton cewa ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Osun ta Gabas Francis shi ma ya fice daga jam'iyyar PDP. Fadahunsi, wadda ya yi wa'adi biyu a majalisar dattawa, ya bayyana cewa saɓanin rikice-rikicen shari'a da suka daɗe ba a warware ba ne suka tilasta masa ɗaukar wannan mataki. A wani ɓangaren wasikar da ya sa hannu a kai, wacce aka aike wa shugaban PDP na mazaɓa ta huɗu kuma mai ɗauke da kwanan wata 12 ga watan Yuli na 2025, ya ce, "Ina mai sanar da ku a hukumance cewa daga yau na fice daga jam'iyyar PDP sakamakon saɓani da rashin jituwa da aka gaza warwarewa da kuma dogon rikicin shari'a da suka dabaibaye jam'iyyar tun bayan zaɓen 2023." Wannan dai ya nuna cewa jam'iyyar PDP ta rasa sanatoci biyu cikin kasa da awanni 24 a jihar Osun, sai dai har yanzu ba su bayyana jam'iyyar da za su koma ba. To masu sauraro, ka kuma ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.